Sun tsorata, shi yasa suke neman goyon baya ga shugaba Tinubu kafin a fara yaƙin neman zaɓe. Kalaman kakakin babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP Debo Ologunagba ga APC, wacce ya zarga da fara gangamin siyasa tun kafin lokaci ya yi, duk da gargaɗin da hukumar zaɓe ta yi. PDP tana ƙarfafa wannan zargi ne da taron da ya gudana a ƙarshen mako a Abeokutan jihar Ogun, inda tsofin 'yan majalisun tarayya da jagororin jam'iyya daga shiyoyin Najeriya shida suka nuna goyon bayansu ga shugaba Tinubu, abin da PDP ta ce ya saba doka. Sani Ahmad Zingina da Abdullahi Sale Zazzaga, jigajigan jam'iyyar APC, suna da ja kan wannan zargi na PDP.
To, a jerin jam'iyyu yanzu ba mu da wata jam'iyya mai suna PDP a Najeriya, domin 'yan adawa ma sun sani kowa gudunta yake yi. Wannan duka zancen ana kamfen kafin lokacin zaɓe zargi ne wanda bai da wani tushe balle asali. Su ma za a iya cewa su ke saba waɗannan ƙa'idoji, saboda mun ga irin abubuwan da suka faru a jihar Kebbi, mun ga irin abubuwan da suka yi a jihar Kaduna, wanda har ya sa aka nemi Malam Nasiru El Rufa'i ya zo ya amsa tambayoyi, wanda wannan ta sa ya gudu ya bar ƙasan ma gaba ɗaya.
Ni ina jin mamaki da gidajen jaridun ƙasar nan da suke ƙasar nan suke ɗaukan maganan PDP. To idan za su ɗauki maganan PDP, wace faction ne a PDP? Su PDP ba za ka gane wanne ne na gaskiyan ba. Faction ɗin su Wike ne ko faction ɗin Damagun ne? Da za su fito su ce gashi nan an soma yaƙin kamfen, mu muna da zaɓuɓɓuka guda ƙananan zaɓuɓɓuka gabanmu wanda muna so mu magance shi, kamar zaɓen Anambra, ga Osun na zuwa, ga Ekiti. Ba wai abin da yake gabanmu in mun tashi kamfen, mun tashi zaɓe ma da wazami, ai ba mu da abokanayen hamayya.
A wani martanin ga PDP, kakakin APC a jihar Legas, Sheye Oladejo, ya ce PDP ce ke cikin tsoro saboda yadda take gab da tarwatsewa, wacce a baya aka yi wa lakabi da jam'iyya mafi shahara a nahiyar Afirka. Muhammad Idris Ɗan Auta da Buhari Sheikh Sidi Attahiru Sakkwato sun musanta wannan ikirari.
Wannan magana ta APC ai wato kamar karin maganan nan ne ta Bahaushe da ya ce jin daɗin wurin taki ne ya sa shuka ta fito akan kashi. Saboda haka wannan maganar da APC ta yi, idan kuma da mu PDP mun mutu, to me ikai idan ta ganin abin da muke yi na farko? Sannan na biyu, idan tana magana akan cewa fara kamfen ne da wuri, ashe ta ma dai tsoratan kenan. Ashe kenan lalube take ba, bata san abin da take yi ba, domin idan fara kamfen da wuri ne, su ne farkon mutanen da suka fito, har da 'yan majalisu zaɓaɓɓu ba, waɗanda suke dokoki da gwamnoni, ainihin executive na state state da kuma ainihin kingmakers nasu ma jam'iyyar APC suka fito a Ogun State suka ce sun yi endorsement din Tinubu. Shi wannan menene?
Ai waɗannan maganganun na jam'iyyar APC ba su da bambanci da soki burutsu ko kuma in ce maka kwasar karan makwaciya, saboda abin da mu muke tsammani su fito su kare kansu akan alƙawarin da suka yi ma al'umma. Kusan duk alƙawarin da jam'iyyar APC ta yi a ƙasar nan a tun farko har zuwa yau, tun neman zaɓe har zuwa yau, babu ɗaya wanda aka cika ko kashi 30 cikin 100 zuwa ma a ce kashi 50 cikin 100. Amma ba wai su fito suna sukar jam'iyyar PDP. Ni a tawa fahimta, abin da jam'iyyar PDP take yi shine mafi alkhairi kuma shine demokuraɗiyya, shine ta yi ƙoƙari ta ga ta haɗa kan jama'a ta kuma ta dibi inda kurakuranta take su gyara.
Ga masu sharhi kan lamuran siyasa kamar Dr. Umar Musa 'yan ɗaki, jam'iyyar APC ce ta fara sunanta hakan.
Wannan cece kuce da kake jin wayannan 'yan jam'iyyun suna yi, wato sun ƙagara ne, ka gane wani abu, an ƙagara ne wato ita wannan 2027 ɗin ta taho. Kuma abin da ya sa aka yi wannan ƙagarai, su dai kamar jam'iyyar APC, wato abin da ke faruwa a gare ta, ka gane, su kawai clearly suna gwada mutane cewa babu wani ma wanda zai fito a jam'iyyar su wanda zai takara da Tinubu.
A 'yan kwanakin nan ne dai, hukumar zaɓen Najeriya ta yi kashedi ga jam'iyyun siyasa a ƙasar kan tallata ɗan takara kafin lokacin da dokar zaɓe ta sahale a fara kwanaki 150 kafin zaɓe, wanda kuma wajibi a dakatar awa 24 kafin lokacin kaɗa ƙuri'a. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.